Ra'ayina akan wannan shine siyasa ce muka shigo yanzu wadda ba tarbiyya a cikinta kuma babu addini a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin shi ta ƙarshe, cikin huɗubar da ya yi, ya magana kan mata da amana da ya ba da gare mu maza a kan mata, cewa mu kula da su, mu tausaya masu, mu riƙe su amana. Rayuwa ta zo ta koma wani iri ta zamanin duniya gaba ɗaya da kuma zamaninmu a nan cikin al'umma. Al'adunmu sun canza sosai. An maida mata kamar wani abun amfani, kamar wata sutura ko wani mota ko wata hanyar da ake bi ana takawa. An yage wannan hijabi nasu, an maida su kamar wasu karnukan farauta. Duk wani wanda ke da wani muradi sai ya yi amfani da mata. Su kuma matan ba su gane ba, wasu sun fetsare, wasu sun fiddo kawunansu, sun zubar da mutuncinsu, suna haɗa hotunansu da wasu mazaje waɗanda ba mazansu ba, suna fiddo jikinsu suna nunawa a kan tituna, ana yin hotuna ana sa su, wai gayu ne, wai ke kin kai, ke kina mu'amala da wani, wai har kin yi hoton ki kin sanya. Wannan abubuwa siyasa ba ta yadda, ba wai siyasa ce za ta sa ka dole ba, ko kuwa wai dole ka shigo siyasa wai sai ka kwaso matanka ko matarka wai ita ce za ta shiga nan tana wannan, tana wannan, tana wasu abubuwa. Wannan duk ba mu san inda wannan abubuwan suka taso mana ba. Maganan addini mun wasa da shi, mun wurgar da shi gefe guda, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani wurare da yawa da yawa kan mata al'aura ne, kan mata kaza ne, kaza ne. Kai ne wai yau ka zama kaman wannan irin mutumin da baya da use kenan, ka zama baka da kishi, wai matarka kake fidda wai dan kana buƙata wai kujerar siyasa, wai har za ka yi tallan matarka a fili a gefen gari, a cikin gari, ta haɗu da mazaje kala-kala, kowa ta haɗu da mata, kowace irin mace ta yi mu'amala da ita, ta yi da duk abubuwa, wai kai dan kana neman mukami. Kai ka san wannan mukamin in an same shi ba za a taimaki addinin Musulunci ba. Ka san wannan mukamin ba za a rufe, ba za a kyautata mutuncin mata ba. Ka san wannan mukamin ba za a kyautata mutuncin al'umma da tarbiyya ba da al'ada ba. Wannan kamfen ɗin da ake yi na mata haka ana cin zarafinsu. Wasu sun fito ne ba wai don son zuciyarsu ba, a'a, don masifar talauci na da gangan da aka ƙaƙaba ma mutane. Za ka ga sun fito domin naira 10, naira 5, naira 20. Wanda aka ba ma ya ba su kuɗin naira 5, naira 10, shi ma talauci ya ishe shi. Idan an ba shi naira 10, naira 20, ba zai biya su naira 10, naira 20 ba, sai ya biya su naira ɗaya ɗaya. Su kuma za su amsa su yi abin da suka ga dama. Kaga yanzu an canza siyasan kenan. 'Yan daban da aka sani da yara irin masu shegantaka suna abin nan, an ma ci gaba yanzu. An je an ce to bari mu hiddo iyayensu. Yanzu kenan nan da shekara 4, shekara 8 ko shekara 12, abin da za mu gani ba zai yi kyau ba. Duk wani mai hankali, wani mutumin kirki wanda addinin Musulunci ya dame shi, wanda tarbiyya ta dame shi, wanda in ma ba addinin Musulunci kake ba, in kana addinin Kirista ne, wannan ya kamata ya dame ka. Ya kamata dukkan addinan nan ba su yadda da irin waɗannan abubuwan ba, ba su yadda da cin zarafin mata ba, ba su yadda da zubar da mutunci ba na al'ada da kuma dokokin addinan nan guda biyu ba. So saboda haka wannan abu ne wanda gaskiya kun duba wani abu mai muhimmanci wanda kuma yake damun al'umma, ko wanda zai damu al'umma nan gaba in ma al'umma ba ta lura da shi ba. Wani abu ne wanda zai kawo mana wani mummunan abu, kamar yadda aka fara da matasa maza, yadda aka kai su wata hanya suka lalace, sannan yanzu an aje su wani guri ko an kakkama wasu an kukkule. Wa'annan 'yan siyasan nan kuma wa'anda su ne tun shekara 23 suka lalata mazan, yara, samari, suka wulaƙanta darajar matasanmu, suka maida su yanda suke yanzu. Sannan kuma yanzu sun koma sun je sun ɗauko mata ana yi. In ka bi ƙofar gidan wasu 'yan siyasa, za ka ga dare da rana mata ne ake ajiyewa a nan gurin, irin shegantaku da ake kullawa da abubuwan da ke faruwa, wai ana ba da tallafi, ana ba da taimako. Wa'annan mutanen shekara 23 da suka wuce su ne suka ruguruguza tun daga ƙaramar hukuma har zuwa jiha.
Har zuwa tarayya da wakilta al'umman da suka yi, suka ruguza al'umma, ba su taimaki al'umma ba, suka ci amana al'umma. Su ne wai yanzu suke dawowa domin su suka kakaba wannan talaucin na rashin gaskiya, suka mai da kawunansu da kamar 'yan kasuwa hamshakai, wa'anda kuma kuɗin al'umma ne kawai suka je suka kwashe, suka mai da aljihunsu. Wasu suke kare 'yan kasuwa ne su, bayan mun san kasuwancinsu, mun san asalin abin da ma ya kawo wasu jihar Katsina, irin kasuwancin da ya kawo su mun sani, muna da tarihinsu, mun san asalinsu, mun san ko a can bayansu, mun san su waye ne su, ba wata tsiya ba ne, ba wani abu suke da shi ba. Suka zo suka mori arzikin jihar Katsina, suka yi wani abu, sannan suka shiga siyasa, suka gallaza ma mutane, suka cinye kuɗaɗe na ayyuka da ya kamata a kawo ma al'umma. Tun a ƙaramar hukuma suka hana su, suka kawo babban matsaloli na lalata ƙaramar hukuma, wanda ya sanya marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua ya ji haushi, ya ma kulle asusun local government, ya maido shi, saboda ga local government chairman ko wani mai mukami ya kasa biyan salary wata ɗaya, biyu, uku, har wata 6 wani ya kasa biyan salary, wani gashi yana ta tambele, wannan yana haka, aka kulle aka zo. Shine suke cewa kawai suna da experience na kashe ƙananan hukumomi, na kashe al'umma, na lalata al'umma da shaye-shaye da tumasanci. Suka maida ma ofisoshin gwamnati suka koma gidajensu, aka rufe ofisoshin gwamnati ba a zuwa, wanda har yanzu wasu 'yan takaran idan ka diba a nan jihar Katsina ba masu da ofis ɗin da suke zama, sai irin ofisoshin siyasa nan da ake budewa marasa amfani, waɗanda kashi 99 nasu ba kowa a ciki, ba a buɗe su, ba abin da ake kullawa a ciki wani abin alkhairi wanda zai fitar da al'umma daga matsalar da take ciki. Gidajen su ake zuwa ana samun su, irin abin da za su kulla kenan, irin abubuwan da za su yi. Ya mutanen Katsina, ku yi hankali mana. Wannan gobe wadda za ta yi kyau yanzu nan za ku ganta. Ku yi hankali, ku duba, ku bi tale-tale, ku ga duk abin da mutane ke yi ko a wurin takara. Wallahi duk wanda yanda mutum ya yi wajen takara da neman shugabancin, haka zai yi a gwamnati, a gwamnatance. Haka kuma za ya yi idan ya yi ɓannan, yana ɓanna na gallaza ma mutane da ruguza tarbiyya da lalata abin da wani hukunci da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya. Ya ce mata dole ne bayan hijabinsu za ka gansu. Mata bai kamata a fiddo su a ci zarafinsu ba, a wulaƙanta su. Su mata kaman gold suke, kaman diamond suke. Diamond in ka duk wanda ya san yadda ake ginin diamond da yadda ake samo shi, sai ka yi aiki kafin ka kai ga diamond din. To mata ne waɗannan, haka suke. Kuma mata iyayenmu ne. Duk wanda ya wulaƙanta mace to ya wulaƙanta mahaifiyar shi ne, saboda mata su ne ke ɗago da al'umma. Idan mace ta gyaru, al'umma za ta gyaru, saboda za ta ba 'ya'yanta tarbiyya mai kyau. Kuma idan aka samu yara masu tarbiyya mai kyau, za a samu ƙasa mai hankali, za a samu ƙasa wadda take tsoron Allah. Ba za a samu ƙasa ba irin wadda muke ciki yanzu, wadda yaro zai balle ya zaro ya caka ma uwar shi, ko ya duki uwar shi, ko ya yi wani abu mahaifiyan shi, ko kuma ba za a samu uwa wadda ita ce ma za ta ingiza 'ya'yanta zuwa ga halaka ba, wadda za ta fito da goyo da menene a ganta tana gudu, ko ta je gidan ɗan siyasa da fasta shi da wane ne da ɗanta wanda ta san cewa yau idan aka ci gaba da abin da ake ba zai iya samu ya je makaranta ba, in ciwo ya same shi ba zai samu magani a asibiti ba, ba zai yi wannan. Idan wani abu ake neman jari na kasuwanci, ɗanta ta san ba zai samu ba. To me yasa za ki bi wani wanda zai rikita ki, ya haukata ki, ya ƙara jefa ki cikin masifa ba? Shi yasa muka ce babban abin da muke so mu yi cikin wannan yaƙin neman zaɓe da kuma idan Allah ya ba mu shugabanci shine na kauda talauci da daidaito na tattalin arzikin kowa a cikin jihar Katsina insha Allah. Saboda talauci, addinanmu musamman addinin musulunci baya ƙaunar talauci, baya son talauci, saboda talauci na gigita mutane, ya kafirtar da su, ya fitar da su daga hanyar Allah. Kuma wannan abin da suka yi kenan, domin talaucin na da gangan ne, ba na da gaske ba ne aka sama mutane. Akwai arzikin, akwai dukiya, akwai kuma dubaru da za a iya yi wanda za a iya tallafawa a taimaka ma juna, kowa ya miƙe ya tsaya da kafafuwan shi, ya san yancin shi, ya san kuma menene daidai, me ya kamace shi yayi, ya gyara tarbiyyar shi da ta 'ya'yan shi, ya gyara alaƙar shi da Allah Subhanahu wa ta'ala domin ya samu tsira a duniya da lahira. Wannan shine babban manufa tamu, abin da muke so mu yi idan Allah ya ba mu shugabanci, ko ba mu samu gwamnati ba, Shugabanci Allah ya riga ya ba mu shi na fitowa mu yi magana, mu faɗa ma mutane gaskiya. Bayan mun gaya ma mutane gaskiya, mu faɗa ma shugabanci gaskiya yanda ya kamata da girmamawa da darajantawa, ba cikin tozarci ba. Za kuma mu yi wannan, za mu tabbatar da cewa mun tsaya tsakanin gwamnati da al'umma jihar Katsina. Wannan ita ma nasara ce. Nasarar da muka ƙara samu a cikin wannan siyasa shine wannan irin wannan tunasarwa da kiraye-kiraye da wayar da kan al'umma da muke yi, wanda muna fata zai kawo wata mafita ba da daɗewa ba, zai ba da mafita, zai taimaka wajen gyaran al'umman nan, al'umman nan ta dawo ta san ciwon kanta, ta san wane ne makiyinta, ta san wane ne ya kamata ta yadda da su, ta san wane ne ya kamata ta ba da amana kanta, musamman imani da rayuwa da dukiya da iyali da darajarsu da tarbiyyarsu, wane ne ya kamata a ba wannan amana don ya gudanar da shi. Shine wannan abin da muke yi, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da wayar da kan al'ummar jihar Katsina da na Najeriya ma gabaki ɗaya, a duk inda muka samu dama da inda muka samu hali mu yi magana, magana gare ku waɗanda ke da ƙarfin isar da magana ga al'umma wadda ba ɗan kaɗan ba za ta iya sauraren ta ta ji. Ina fata Allah ya sa waɗanda ke yin wannan abun su gane cewa kuskure suke, ruguza al'umma suke, ruguza ƙasa suke. Su kuma waɗanda ake amfani da su su gane cewa amfani ake da su, ana lalata mutuncinsu da tarbiyyarsu da imaninsu. Mace mutuncinta gidan mijinta ko gidan iyayenta ko gidan ɗan uwanta ko kuma gidanta, wanda in tana iya samar da nata ta zauna ta yi bakin gwargwado na tallafin da za ta iya samu makanta ta yi, wanda ba ta da shi ta yi addu'a ga Allah, ta yi bakin gwargwado da yadda za ta rufa makanta asiri a gidanta da farfajiya inda take, wuri wanda zai tsare mutuncinta da imaninta, ba wurin da zai kai ta inda za ta kai kanta ga halaka ba da lalata tarbiyyan kanta da na yaranta da kuma tarbiyyar gari da ƙasa gabaki ɗaya ba. Ina fatan Allah ya ganar da mu gabaki ɗaya, ya shirya mu, ya sa mu tsira a duniyan nan da lahiran nan. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, ya kawo mana alkhairi da shugabanci wanda zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Katsina da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma ina mana fatan alkhairi da kuma addu'a wannan sabuwar shekara ta miladiya da aka shigo. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa zaɓuɓɓukan da za a yi su zama na zaɓuɓɓuka wanda za su zama jihar Katsina da Najeriya alkhairi. Allah ya wanye mana matsaloli da damuwoyi da muke ciki a matsayinmu na jiha da kuma a matsayinmu na al'umma.